Sunana Yasmin Ilyasu Ado, an haife ni a jihar Katsina. Sannan na yi primary school a Sheikh Jafar Mahmud Adam Nursery and Primary School, Kaduna. Sannan na yi secondary school a Alhuda Academy Comprehensive Secondary School, Gidan Dawa, a nan Katsina. Sannan daga nan na fara karatu a Jami'ar Ahmadu Bello University, Zaria, inda na fara karantar botany. Daga bisani kuma bayan na yi aji ɗaya na koma School of Nursing and Midwifery, Malumfashi, kasancewar can ABU ba course ɗin da na yi applying suka bani ba. So sai na koma can School of Nursing and Midwifery, Malumfashi, inda na karanci midwifery. And alhamdulillah, yanzu I'm a registered midwife. Business name ɗina Eminos Bites. Sannan na fara wannan business ɗin ne exactly last year. Today is exactly one year da na fara wannan business ɗin, one year anniversary. Yes, officially dai na fara a last year, but tuntuni tun a can baya-baya muna yin snacks a gida, muna yin birthday cakes ma mutane suna order, amma officially dai last year, 1st February na fara. Ina baking cakes, different kind of cakes. Ina birthday cakes, ina slice cake, ina cake parfait, ina milk cake. Sannan ina yin su donuts, glazed donut, filled donuts, ina yin samosa, spring rolls, meat pies. Sannan ina yin mocktails kala-kala da kuma natural drinks irin su zoɓo, tiganut drink, lemonade da dai sauransu. Major challenges ɗin da na yi facing, wanda ma nake facing, matsalan electricity, unstable electricity. Mostly sai na tashi zan yi baking cake na mutane, sai kawai NEPA su ɗauke wuta. Ko kuma na ga na yi mixing na sa a oven, sai su ɗauke wuta. Things like that used to happen. Wata sa'in kai asaran abin da ka riga kai mixing, wata sa'in kuma su maido wuta in ci gaba da yi, but still zai koma baya, ba zai yanda ya kamata ba. Sannan kuma akwai late order. Mutane za su zo suna son abu urgently, ba su ma magana da wuri ba, sai su ba da late notice. Ba zan taɓa manta ba, akwai wani order da wasu suka yi, za su yi event a asibiti, suka yi magana suna son 250 pieces of donuts, kuma ba su yi min magana da wuri ba sai irin da yamma, kuma suka ce suna so da sassafe ƙarfe 8. And making donut is not easy, is especially a lokacin ba ni da assistant. Hada ma wannan abin da ya ƙara faruwa ya sa na samu assistant wanda ta dinga taya ni. So I had to go and na je na yi mixing wannan donuts ɗin da daddare. Tun ƙarfe 8 na dare na fara, ban gama ba sai ƙarfe 6 na safe. I literally spent the whole night a kitchen alone. Sisters ɗina tun suna taya na haka har suka gaji, suka je suka kwanta, suka bani ni kaɗai. So I had to finish it alone. Na gama, suka zo suka ansa ƙarfe 9. Ranan I slept a lot saboda na gaji sosai. Ba order da ya bani wahala irin wannan. Sannan akwai customers da in suka yi order su ce kai musu free delivery. Free delivery, I don't own a delivery service. Mai delivery ne na samu wanda shi ma business ɗin shi yake kan kanshi. So in suka ce a musu free delivery, it's as if I will have to pay the delivery guy da kaina personally ya je ya kai musu. So yana cikin challenges ɗin da nake facing. Ina marketing business ɗina a WhatsApp, mostly WhatsApp status, groups haka. Sannan muna collaborative adverts da mutane da business owners haka dai haka, entrepreneurs. Sannan ina posting a Instagram da kuma TikTok, kuma ina samun customers ba laifi sosai daga. The most rewarding feeling about running my own business is I feel independent. I feel like, yes, I'm the CEO, I'm running my own business. I can just, you know, I'm not under anybody. I'm the one working for myself, growing to be what I want to be. My growth plan for my business, yes, ina so in bunƙasa business ɗina sosai. Ina so in fara irin catering services haka na events, bukukuwa, suna, birthdays, social gatherings haka. Sannan I'm very interested in event planning. Yes, insha Allah ina nan ina Making shirye-shirye akan haka. My advice to them is su riƙe gaskiya da amana. Because duk abin da kake, in ka sa gaskiya da amana, insha Allahu za ka ga ci gaba sosai. Sannan kuma they should be very consistent. Consistency is very important. And also, this business is not for a week. If you are into a business, dole sai ka daure ka jajirce. Because me personally, there were moments where I felt like giving up, like, because har ina ce mama ni gaskiya na gaji, menene menene. So sai take gaya min that duk wanda kika ga ya ci gaba, duk wanda kika ga ya zama abin da ya zama, sai da ya sha wahala daga farko. So wannan abin ta faɗa min shi yake ƙara bani ƙarfin gwiwa a koda yaushe. Whenever I feel like giving up, sai in tuna abin da ta faɗa min, sai kawai in ci gaba and keep going on, moving on. Sannan kuma su dinga addu'a. Addu'a yana da mahimmanci sosai. Duk abin da kake, in kana addu'a, za ka ga ci gaba sosai sosai da sosai. Sannan kuma they should be very open to learning new things. Akwai kawai ka zauna abin da ka iya kaɗai. You should be very open, ka dinga joining classes, online classes, kana da social medias, akwai pages da suke releasing abubuwa, so you should just be following pages like that and be learning new things. You should just be very open. Don't limit yourself to one thing. Gaskiya I've learned so many lessons that there was a moment that na taɓa yin wani order. This person ordered, ban san ta ba, bata san ni personally. So she ordered for snacks, kuma snacks ɗin worth kusan 10K, 12K ma, tunda discount na mata. So da na mata abubuwan, ta zo ta ansa, she didn't pay. She refused to pay. Da dinga kiranta ba ta ɗauka, ba ta reply messages ɗina, things like that. So actually she was referred by my cousin sister. Na yi my cousin sister ɗina magana, ta ce min ai manta ta faɗa min tana da matsala irin haka. So tun daga lokacin da ƙyar dai na samu ta turo kuɗin, amma da na sha wahala sosai. To tun daga lokacin sai na mai da policy ɗina, sai mutum ya yi making payment, full payment, kafin in mai abun da ma zan mai, balantana ma ya zo ya ansa. Inda nake balancing business ɗina da aiki, mostly abubuwan da nake yi zan yi su da daddare, irin su birthday cake, slice cake, cake perfect haka, in na yi zan ajiye a fridge. Da safe in tashi in tafi aiki na. Sannan idan da wuri suke so, zan kira mai delivery ya zo ya ansa ya kai musu. In kuma ba da wuri suke so ba, har sai na dawo in kira mai delivery ya zo ya ansa. Passion ɗina, ina da passion kan event planning. Yes, I was once a makeup artist. Yes, amma saboda tun farko yana ma cikin abubuwan da na so in fara yi, saboda har zuwa na yi classes na makeup, na je na koya makeup, but Allah ya yi catering zan yi. So sannan kuma ina son content creation, food blogging. Insha Allah I'm working on it, da irin promotion na business da adverts haka. Yeah, the funniest thing da ina tuna yake bani dariya, there was this friend of mine da ta taba order birthday cake na kanwarta. So da riga na gama decorating cake na ajiye, ta zo za ta ansa, wai decoration din bai mata ba. Na ce to shikenan, na bata ta gyara. And ta je tana decorations ɗinta, duk ta ɓata cake ɗin. So da ya ɓaci ta ce sai na canza, ni kuma ce ba zan canza ba. So a haka ta tafi da cake ɗin, and she was so angry about it and was like sai na canza mata wannan cake ɗin, ita bata yadda ba. So duk suna da tuna wannan abin yana bani dariya sosai. Sunana Yasmin Ilyasu Ado, sannan business name ɗina Eminus Bites. Ana iya samu na a Instagram handle ɗina Eminus Bites, sannan a TikTok shi ma Eminus Bites. Sannan phone number 080 63 54 92 73 shine WhatsApp number na.